Ƙarshe, saboda lokaci gashi ya to, aka samu wani daga cikinsu, ba wai su 'yan hakika ba, masu rigima da maulidi da taron maulidi da taron al'amura na annabi. Aka samu wani kawai sai ya shigo yana magana cewa jama'a, ana yawan kuskure a cikin sallah. In an zo sallah ta wuce kan zaka rama ta, wato kuskure ake a wajen ramawa. Ni wato ina mamakin mutane ba. Mutum ka zo ka samu al'umma, misali kamar gari kamar Kano, garin da a cikin garin Kano akwai Madabu, garin da a cikin garin Kano akwai Malam Cindu, garin da a cikin garin Kano muna da Shehu Malam Salga, a garin Kano muna da Shehu Malam, wato Malam Sani Kafinga, muna da Shehu Mai Hula, muna da waɗanda suka haddace mukusan hadisi a kansu, muna da wanda suka haddace haddabi a kansu. A Kano muna da Shehu Mijin Yawa. Amma wai ka zo kana cewa wai sallar da ake kuskure ake a cikinta. Ina ma laifi ka ɗauko wani abun ka saka ya amma kana da wata aƙida, amma kawai ka ce kuskure ake, gari na ilimi ba garin jahilai ba. Yau da wani ƙauye ka je ka same su ka ce suna yi wannan ba, tun an sani cewa ana samun irin wayannan abubuwan a wajen, amma cikin garin Kano, wato wannan akwai abin mamaki ba. Wai abin da yake faɗa shine sallah idan an zo ramawa, misali idan ka zo ka samu sallar isha raka'a biyun ƙarshe tare da liman, ai za ka tashi ka ramo abin da ya same ko? To sai ce ai a nan wajen kuskure ake in ana karanta Fatiha da sura, Fatiha da sura. Daidai shine ka karanta Fatiha a ɓoye irin yadda ka zo ka samu liman, ka karanta Fatiha a ɓoye irin yadda ya karanta a ɓoye. Saboda me dalilin sa? Sai ta saboda hadisin da ya zo cewa ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. Ita ai wannan shine yadda ake. To a nan wajen da ca ya ce mu matafiyanmu ga yadda ake, da babu rikici, tunda akwai masu wannan matafiyar a haka cewa su idan sun tashi sallah itimami za su yi, mu kuma idan mun tashi sallah qara'i za mu. Inda haka ya ce ba rikici. To amma abin da ya ce sai ce kuskure ne wannan. To abin da bai gane ba, bari mu fito masa baro-baro. Waye kuskura? Mu dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kamar yadda Muslim ya rawaito, salli ma adrakta wa qadi ma sabaqaka. Haka Annabi ya ce, ka sallaci abin da ka riska karama, ba ka cika ba. Wa qadi, ka cika abin da ya wuce mai mafoti. To in ka ce mai ramawa yayi kuskure, da wa kake? Ga hadisi a Muslim, ba a cikin Jawahirul Ma'ani ba, ba a Fuyudatul Rabbaniya ba, da wa kake? Sannan hadisi a cikin Muwatta Malik da Sahih Bukhari da Sahih Muslim din har ila yau, Annabi da kansa, Annabi da kansa, an zo sallar asubahi, Abdurrahman bin Auf ya ja sallar nan, manzon Allah ya tafi sulhu wani gari, ya dawo, Annabi ya samu raka'a ɗaya a sallar asuban. Duk ka je ka duba Sahih Muslim, Muwatta Malik, sai aka ce sai manzon Allah ya rama raka'a da ta wuce shi, ba ya cika ba. To ga cikawa, ma'ana ga ramawa daga bakin manzon Allah da aikin manzon Allah. Kai kuma a wani lokaci ka samu cewa wanda ya wannan yayi kuskure? Kuma abin da ba suka kasa ganewa. To aka falla ko za a ai akwai kujera ko? A to bai ba ta da kwali. Masha Allah. Bismillah. To masha Allah. To anan ƴan uwa nake son mu kalli wannan matsala da kyau. Abu na farko, yadda abin yake, Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi. Idan ka zo gurinsu a zaure, wallahi sai an fayyace maka wannan abin fulla fulla, sai an fayyace maka shi fulla fulla. Wato abin da suke cewa, hadisi ne zo guda biyu, cewa ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimu. Ɗaya kuma ruwayar a wa ma fatakum faqdu. Haka sai zamanto ruwaya ce guda biyu, ɗaya fa atimmu, ɗaya kuma faqdu. Sai zamanto wannan ƙara'i, wannan kuma itimami. To abin da ya faru, malamai sai suka rabu kashi-kashi a cikin hadisin. Mazhabar Abu Hanifa sai suka ɗauki ƙaza'i kawai, duk sallah idan wani abu ya same ka ƙara'i za ka yi. Mazhabar Shafi'i sai suka ɗauki itimami, duk abin da ya same ka in ka zo itimami za ka yi. Kaga a nan wajen su wayannan malamai Sun ɗauki ƙaba'i, ai sun wannan ya ɗauki ƙara'i, wannan ya ɗauki itimami. Mu Malikawa fa da yake muna da ƙa'ida cewa iza amkana al-jam'u bayna dalilaini jumi'a, inda zai yi a ɗauki nassi guda biyu a yi amfani da shi, to ana amfani da shi kai tsaye. In ku ba haka ba, to in an san tarihi sai a goge na farkon, sai ya zamanto wannan nasu ne, wannan ko mansuhi ne. To sai zamanto hadisan nan gaba ɗayansu duk sun inganta. To tunda duk sun inganta, sai a yi amfani da su, kuma zai yiwu. Shi yasa mai lawal ya ce wa qadal qawla wa banal fi'la. A wajen karatu qara'i za'i, a wajen aiki itimami za'i. Kaga dan mun yi amfani da hadisin baki ɗaya. To amma shi ne ke bankaurar sai yawa, sai ce ai wancan abin na qara'i wato kuskure ne. Shi sa yanzu ka zo misali kamar sallar magariba, idan ka zo ka sami raka'a ta ƙarshe tare da liman, to a mazhabin Abu Hanifa wanda su ƙara'i ne kawai, idan ka tashi sai kawai ka fara farkon sallarka. Farkon sallah ya za ka yi? Fatiha da sura da Fatiha da sura, sannan zaman tayya. Shikenan, mazhabar Abu Hanifa kenan. Mazhabar Shafi'i kuwa da yake itimami za su sai suka ɗauki sai kawai ka tashi, misali ka samu raka'a ƙarshe tare da liman, to sai ka tashi kawo Fatiha da sura, sai ka zauna zaman tayya, sannan sai ka tashi ka sayo Fatiha ba sura, sai ka zaman tayya. Kaga ka duba sallar Imam Shafi'i a wannan, an samu a raka'a ɗaya ne aka yi Fatiha da sura, raka'o'i biyu duka Fatiha Fatiha aka. Amma mu Malika fa sai aka ce to mu haɗa baki ɗaya duk me ake da su. Ya za mu yi? A wajen karatu ƙara'i, a wajen aiki itimami. Mun yi aiki da shi. Ya abin zai zama? Mun samu raka'a ƙarshe tare da liman, sai mu tashi mu kawo Fatiha da sura, domin ƙara'i muke a karatu, sai mu zauna zaman tayya saboda raka'a biyu ce a hannun mu yanzu. Sai mu sake tashi mu kawo Fatiha da sura domin ƙara'i muke a karatu, sannan mu zauna mu tayya mu sallama. Kaga mun haɗa hadisi biyu a cikin sallah ɗaya. Haka nan in sallar isha ce ma haka za mu. To wannan shine ka'idar. Har ma zaka ji malaman suna cewa wa izajtama bina'un wa qada'un. Idan aka sami bina'i da qara'i ya haɗu, sai ce lira'ifin adrakal wusdayeni, ga me yin haƙo da ya riski wusdayeni, raka'o'i biyun tsakiya, au ihdahuma, ko ɗaya daga cikin su, aw li hadirin adraka wato saniyati musafirin, ko kuma halarci ne ya riski sallah ta biyu ta matafiyi. To ya zai yi? Sai aka ce qaddamal bina alal qada, ya gabatar da bina'i akan qara'i, wajalasa fi salisatil imami wa in lam takun salisatuhu. To haka mai nawuli ya karanta. Ya abin yake? Bina'i da qara'i ne ya haɗu a cikin sallah. Ka zo sallah sai ka samu raka'a ta ɗaya misali, ai ka zo za ka samu sallah, sai ka samu liman ya yi raka'a ɗaya, sai ka shiga ta biyu, aka yi zaman tayya da kai, an tashi ta uku, kawai sai haɓo ya zo ma. Ba an ce idan haɓo ya zo ka je ka wanke ba? Bisa wankewa da za ka yi, kar ka ba wa alƙibla baya, kar ka taka najasa, kar ka yi magana, kar ka ƙetare guri na kusa, sharuɗa huɗu. To idan ka je kai wannan, sai ka dawo bayan ka wanke, ka zo ka ci gaba da sallarka. Bina'i za ka yi, ba wai yanke sallah za ka yi ba, sallah tana nan kana yi. To da ka zo ka samu raka'a ɗaya tare da liman, kaga yanzu raka'a ta biyu ce, an yi tayya ka tashi, baka ɗaya ce taka hannunka yanzu, ka je ka dawo. To da ka dawo ga raka'ar baya ana binka, ga raka'ar gaba, to wacce za ka fara yi? Mai lawali ce qaddamal bina alal qada, sai ka gabatar da bina'i. Ma'ana kana zuwa yanzu sai kai Fatiha ba sura, domin ita ce raka'a ta uku nan ta liman, sai ka zauna kai tayya. Saboda me? Saboda ai duk raka'a biyun duniya sai an zaman tayya. Sannan ka sake tashi, sai ka sake kawo raka'a ɗaya, ita ma mai Fatiha ba sura, domin bina'i ne, sai ka zauna kai tayya. Saboda me? Ita ce ta ƙarshen liman. A nan wajen dole ka tsaya ka taya liman zama, ko da ba to ba gurin zaman ka ba ne ba. Sai ka sake tashi, sai kawo Fatiha da sura, domin me? An ce dama qaddamal bina alal qada, ka gabatar da bina'i akan qara'i. Kaga yanzu wannan sallah ita ake kiranta zatul janahayn ummu julusa. Ba za ka san wannan karatun mazo Allah sai a zaure, sai a zaure. Ba wani wanda zai baka karatun nan a cikin akan teburi, ko yana tsaye kana zaune, ba haka malaman suke yi ba. To malaman irin zaman da Annabi Muhammad yake da sahabbansa haka suke a zaure. Shi yasa nake gaya mana jama'a, mu dawo makaranta, a nan al'amura suke. Amma wannan da'awa Mutum ya zo ya fada cikin ku dai can, ku je ku kama kitabun tauhidin ku, kashi shubuhatun ku, kafirta, shirku shirku, kufur kufur, bid'atu bid'atu. Amma ɓangaren tauhidi, a ɓangaren abin da shafi fiqh da tauhidi na gaske, ƙyale wa malaman zauri. Jawaratu tauhidi ne, badawul amali ne da sauransu, to a bashi a gurin malamanmu na zauri. Saboda haka jama'a, a wato ina ga zan dakata nan saboda kamar yadda muka faɗa, insha Allah ba za mu wuce ƙarfe 9 ba, kowa za a sallame shi a wannan guri. Muna fatan yadda muka haɗu a wannan guri, Allah ya haɗa mu a gaban manzon Allah, Allah kuma ya ƙara mana soyayyar manzon Allah. Kuma ina fata musamman na ga akwai abokaina da yawa samari, a wannan ɗan jan hankali da aka yi zai sa mu jajirce mu koma makaranta. Kuma da makaranta ana zuwa ba, ba wai zuwa ne ba a yi ba. Eh, za mu ƙara ƙanƙame makarantar don ya zamanto an sami nasara. Abin da yake akwai ya zamanto mun samu ba tare da mun shiga wani abu ba. Saboda haka muna fatan Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah, Allah ya bar mu tare da annabi. A ƴan uwa da suka yi hidima a cikin wannan zama, Allah ya saka musu alkhairi. Akwai khadimin nabi SKY, Allah ya saka masa da alkhairi, wanda a yau ya auren daura auren yarsa, to Allah ya sanya albarka da alkhairi a cikinsa. Akwai ƴan uwa da yawa da suka mana wasiya da bukatunsu, muna fatan duka Allah ya biya buƙatar kowa. Wanda duk ya zo wannan makaranta, wannan muhalli, Allah ya mai da shi gida lafiya, Allah ya mai da shi ya biya masa bukatarsa, Allah ya mana kyautar ganin annabi Muhammadu albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. A